Sanarwar taron 'yan bori da matsafa a Jamhuriyar Nijar ya bar baya da ƙura, inda a wannan Juma'ar da ta gabata malamai da dama ne suka yi wannan huɗuba a mimbarorinsu na Juma'a, inda kuma suka tura saƙonni da dama zuwa ga gwamnatin CNSP ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar de Armée Abdurrahman Tchiani, inda kuma daga cikin jihohin na ƙasar ta Nijar da dama ne. Daga ciki har da fitaccen malamin addinin Musulunci na jihar Tawa, Malam Idrisa, inda kuma ya tura saƙonninsa. Muna ta ɗauke da bidiyoyi da dama na waɗannan malamai da suka yi kiraye-kiraye zuwa da gwamnatin ta Jamhuriyar Nijar a kan wannan ƙuduri na babban taro da ƙungiyar ta 'yan bori da matsafa za su yi a Jamhuriyar Nijar da cewar su ta AES, domin su yi abubuwan da za su yi domin inganta zaman lafiya a ƙasar ta Nijar. Inda kuma malaman na addinin Musulunci suka musanta wannan zancen na 'yan bori da matsafa, da kuma sauran bidiyoyi ko kuma jan hankali da waɗannan shehunan malamai suka yi na cikin Nijar da jihohi da dama. Da farko dai za mu fara sauraron Malam Idrisa daga jihar Tawa. Sannan muna roƙon idan wannan ne zuwanka na farko a wannan channel tamu ta Suleiman Ɗan Amna TV, ka danna mana alamar subscribing da ƙararrawar sanarwa ko s'abonner domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Gwamnati, muna miƙa ƙoƙon bara. Na farko, ka ji tsoron Allah. Dan Allah ka hana wannan ɓanna. A hana ta. Duk wani tsaye-tsayen da ake cikin ƙasa a bari. Wallahi ba su iya taimaka ma ƙasa da komi sai halaka. Wallahi kahiri bai iya kawo taimakon komi. Allah ma bai son addu'a kahiri. Addu'a kahiri Allah baya son ta. Allah baya son addu'a kahiri. To balantana su kawo taimako da ƙaƙa. Da kenan mu ji tsoron Allah. Ƙasa wannan ƙasa ta musulmi. Muna ta ganin gashi har ma za a girka shari'a ta addinin musulunci. Sai ku shafa mana kashin kaji. Awon ga abu hakun samun shi kuma. Saboda Allah. Muna ganin shari'ar musulunci kawai za a cikin Nijar. Sai a kuma mu ga matsafa suna alfahari za su taimaka mana cikin ƙasa. To wallahi ba mu son taimakon su. Taimakon Allah muke so.
Gaskiya.
Taimakon Allah muke so. Kuma wallahi idan an ka bari ana irin wannan taro na matsafa, har su to suna bayyana cewa za su taimaki Nijar, su ma su kawo gudunmawarsu da tsaron ƙasa, to hito na hito ne da Allah. Wallahi taimakon da Allah yake muku mai ya jaye.
Gaskiya.
In yansurkum Allah fala ghaliba lakum.
Na'am.
Wa in yakhzulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'dihi. Allah ya ce in ya taimake ku ba mai rinjaye ku. Amma in Allah ya jaye hannunsa daga taimakon ku, Allah ba mai zuwa taimakon ku. Allah shine kawai iya taimakon bawa. Allah shine kawai iya taimakon bawa, amma wani matsahi da shirka za a taimakon al'umma. To mu ji tsoron Allah, kar bala'i ya sauka cikin wannan ƙasa. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Zaman lahiyar ku shine ba a taɓi addini ba, a yi hito na hito da Allah. Amma wallahi wannan hito na hito ne da Allah. Ga kokowa da ake yi, ita ma kanta ta zama mana alaƙaƙai. Shirka ce ake yi cikin, mun sha magana kanta, a bari. Duk wata wasa wadda za a yin tsahi ciki, a sai ya kahirce ciki, a ta tsahe-tsahe, haramun ne, shirka ne ga Allah. To duk wasan nan da ake ta kokowa, tsahe-tsahen da aka bai isa ba, har a ce kuma ga wani taro na matsafa. To mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Wannan haka mahito na hito ne da Allah. Muna muku fatan alkhairi, muna kyauta muku zato, ka kuma ku rudar da mu, ka kuma muna agulul kan shahu. Muna yaban wannan mulki na soja, muna ganin akwai cin nasara, akwai kawo gudunmuwa. To in an ka fara haka fa, sai mu fara batun ƙarashe da yau. Wallahi, dan shirka ta yi komi hadari, malam. Shirka, wal fitnatu ashaddu min al qatl. Allah ya ce shirka ta yi hadari fiye da kashe mutane. Da a ce da ana kashe sojawa ƙasan nan da yawa, to duk mai sauƙi ne wurin Allah da a yi shirka wallahi. Wal fitnatu ashaddu min al qatl. Shirka ta yi hadari, ta yi girman laihi wurin Allah he da yaƙin da za a yi. To mu ji tsoron Allah, gwamnati ka ji tsoron Allah. Wannan sako kuna ji ne kuna gani, saboda wannan wa'azi direct ne ake yin shi. Duk wanda yake da hannu, wanda yake kan sako da gwamnatin nan, ya kai mai sako ya ji tsoron Allah. Mu dai mun barranta, Allah ka shaida. Allah ka shaida, mun barranta da dukkanin dan sihiri.
Allah ka shaida mun baranta duk wani matsahi.
Ba mu.
Allah ka shaida ba mu ba dan bori. Ba mu son taimako ne. Allah, taimakon ka muke so.
Taimako Allah.
Allah, taimakon ka muke so. Allah, taimakon ka muke so. Allah, ka ci gaba da ba mu taimako, ka kama da taimako da agi cikin wannan ƙasar ta.
Amin, amin.
Wallahi Allah, ba mu son taimakon matsafa. Ya Allah, ba mu son taimakon yan bori. Wallahi ba mu so. Allah, taimakon ka muke so. Shine ƙarshen magana. To wannan 'yan sihiri, gashi abin da ake so da 'yan sihiri kenan, su yi imani. Ga 'yan sihiri na zamanin Annabi Musa, sun yi sujada, sun miƙa wuya ga Allah, sun ce amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da ubangijin halitta.
Alaihi sallama ya faɗa. Yanzu yau ku ne za ku ba da dama a ƙasar mu mai albarka ta Nijar, wanda san fursan mu musulmi ne, a gayyato gayya tsiya, gayya arnawa a idi, gayyan na ayye, a zo a baje kahurci, a tunzura aljannu a ƙasar mu, wai a nuna cewa aljannu ma suna taka rawa wajen kawo zaman lafiya. Wala ƙarya ne, ba mu yarda da wannan ba, ko muna tir da Allah wade. Gwamnati, ki ji da kyau da babban baki, wala ban ma miki biyayya akan wannan. Allahumma la tu'akhidhna bima fa'ala sufaha'u minna. Allah, kada ka kama mu akan abin da wawayen mu suke aikatawa a cikin mu, mu ba da mu ba Allah. Wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Mu yan san samu ne, adalcin da za ku mana shine, wato bokayen da suka haɗu, manyan su da ƙananan su, ku tara mana su guri guda, mu je musu ruqiya, mu raba su da aljannan su, su huta da jaraba su ma. Wannan shine saƙon da za mu tura muku kawai. Nijar ƙasar mu ta musulmi ce, ba ƙasar aljannu ba ce. Ba wani aljani da ya isa taka wata rawa akan zaman kawo zaman lahiya a Nijar, babu shi. Wallahi ku yi haƙuri, Allah ya ba mu haƙuri gaba ɗaya. Wannan kafirci, wallahi mu 'yan Nijar ba ma ciki. Ni dai ba na ciki, ban san ba ku. Wallahi ba ma ciki. Ya kamata gwamnati ki tausaya mana. Wallahi sharri ne za a kawo mana Nijar, ba wani ba. Kuma wallahi Allah yana iya karya mu gaba ɗaya akan wannan matsala. Wallahi Allah yana iya hushi da mu, hushin da za mu kwashe shekaru kayan mu dawo cikin hayyacin mu. Ya kamata mu san wannan. Za a zo a kama dabbobi, a kama shanu da kaji da awaki, a riƙa yanka su ta wani gihe, ana kiran sunayen aljanu, ana ku zo ku taimaka. Wannan wani irin kafirci ne, wani irin komawa baya ne, wani irin lalacewa ce ta same mu a Nijar. Kuma mu ba da dama a ƙasar mu a zo a yi wannan arnancin. Kuma mun tabbatar da babu mai ba mu sai Allah, babu mai hana mu sai Allah, ba mai kare mu sai Allah, ba mai zamanar da mu lahiya sai Allah, ba wani aljani ba ko boka. Boka ya ba ma tare da ku, ku ji da kyau, ba ma tare da ku. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka taimaki gwamnatinmu mai albarka, kuma Allah ka rusa kafirci da kafirai. Mu wannan shine kawai saƙon da za mu tura muku, ba komai muke nema ku mana ba. Ku rufe asirin kawunan mu da ku tausaya wa 'yan ƙasar da musuluncin mu. Wannan gayya ku watsa ta, da mun sai kun ba da dama za a zo a yi wannan shedanci. Kuma ni na gaya ma, bari ka gani, wallahi in aka kuskura aka yi, sai ka ga yadda aljanu za su bajama cikin mutane suna maki 'ya'yan mutane. Dama ya muka zauna, wani isti'aza a bakin shi ma bai iya ba, amma an zo an tunzura aljannu, an nuna su suke da izza ba Allah ba. Kuma wai su ma suna kiran kansu wai musulmi ne. Ina boka, ina musulunci? Ba boka ba musulunci. Wallahi mi haƙuri, wallahi boka ba kamar shi da musulunci. Hanyar jirgi daban, ta mota daban. Ko yana sallah ko yana azumi, in dai yana bokanci to arni ne. Kuma in ka yarda da boka, aikin boka aiki ne mai kyau, kai ma arni ne. Ku ji da kyau da babban baki, wallahi ba ta da hankali muke. Wallahi mu mun san matsalar da muke fuskanta, shi yasa kake muna kiran abin da babban murya, ban mama kowa kara akan wannan. Maguzanci ne, arnanci ne. Kuma ku sa ido akai ku gani. Wallahi in aka kuskura aka yi wannan bannai, billahi lazi in muka fada cikin hushin Allah, billahi azim sai kai mamaki. Ba mu yarda da bokanci ba, babu wani aljanin da ya isa ya tsare mu. Aljani shi ma bawa ne kamar da kake kai ma bawa, bai isa yayi abin da bai ba, bai isa ya cutar ba, bai isa ya ba da ba, bai isa ya hana ba, shi ma bawa ne. Dawa aljannun wa tsoron mutane suke rai da ajali. Mutum ne wasu daga cikin mutane suka lalace har suka ba aljani ƙofa ma, suka gane cewa tsoron ma da aljani yake wa dan adam yanzu ya gushe, har ya ga cewa a'a, wai har aljani yana da ta cewa akan mutum. Je ka can cikin suratul jinni, wa annahu kana rijalun minal insi ya'udhuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Wata jama'a ce ta kasance daga cikin mutane, ya'udhuna suna neman tsari, bi rijalin da wasu mazaje, minal jinni daga cikin aljanu. Ya aljani wane ka kare mu, ya aljanu kaza ku je ku tsare mu guri kaza. Aljani ya isa ya tsare kanshi ma, balantana ya tsare wani? Ƙarya ne wallahi. Aljani ba abin da zai maka illa ya raba ka da Allah, ya raba ka da Annabi Muhammadu, ya raba ka da musulunci sallallahu alaihi wa sallam. Wallahi mu dawo cikin taitayin mu.
Ƙungiya ta AES, wai har akwai bokaye na AES da shugabansu da mataimaki da waye. Muna tir da Allah wadai da wannan ƙungiya ta bokanci. Muna tir da Allah wadai, bokaye, ba ma tare da ku, ku musulunta, ku kama Allah. Aljani ba abin da yake yi, mutuwa yake kamar yadda kai ma zaka mutu. Bai isa ya abin da Allah subhanahu wataala bai yi ba. Allah ta'ala shi yake kare mu, ba wani ba, ba aljani ba. Lan yusibana illa ma kataballahu lana. Duk abin da ya same mu, wallahi Allah dama ya rubuta zai same mu, ba wani aljani ba. Wallahi yanda kake bawan Allah, haka aljani yake ba.
Daga nan ne muke kira zuwa ga ainihin al'umman musulmi na ƙasarmu ta Nijar gabaki ɗaya, musamman ma jagororinmu, shugabanninmu na wannan gwamnati, wanda muna musu kyakkyawan zato, muna yi musu addu'o'i, muna yi musu alƙunutu. In muka yi wa'azi, muna yin addu'a, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya, Allah ya tsare mana ƙasarmu daga makircin Turawa. Muna yi bakin gwargwadon abin da muke. To sai muka ji wani labari da yake faruwa ko kuma zai faru a cikin 'yan kwanaki kaɗan masu zuwa. Wai bokaye na Nijar gabaki ɗayansu da ainihin na Burkina Faso da bokayen Mali gabaki ɗaya, wanda an yi taro an naɗa ainihin shi shugaban bokayen na waɗannan ƙasashe guda uku a ƙasar Mali yake, mataimakinsa na farko a ƙasar Nijar yake, mataimakinsa na uku a ƙasar Burkina Faso yake. Idan suna da rabo ga Allah, Allah ka shiryar da su. In ba su da rabo ga Allah, Allah ka tsine musu albarka, Allah ka yi mana maganinsu. To a yanzu za su yi taro, za su kawo kariya ga wannan gwamnati, za su kawo kariya ga wannan gwamnati don ta zauna lafiya. Malamai sun yi addu'o'in da suke yi kamar yadda shi bokan ya faɗa. Kiristoci su ma sun yi nasu. Don haka su ma da suka gadi tsafi iyayensu da kakanni, za su zo su ma su ba gwamnatin Nijar kariya. Idan gwamnatin Nijar ta yarda da wannan, to na rantse da Allah, ita ma ku ba ta 'yan kwanuka. Za su zama tarihi waɗannan sojawan. In dai sun yarda da waɗannan bokayen, za su ba su gudunmawa, za su kare musu kujerunsu. Na rantse da Allah, a cikin ɗan lokaci kaɗan za ku ga bayansu. Allah bai bari a yi shirka, kuma Allah bai son masu shirka da Allah. Muna kira zuwa ga waɗannan sojoji, in ba ku yarda da Allah ba, ba ku yarda da addinin Allah ba, don me za ku dinga wahalatar da mu? Ku zo ku ce mu dinga yin alƙunutu, a tara mu gari gari ana saukar Alƙur'ani. In ba ku yarda da Alƙur'anin ba, don me za ku wahalar da mu? Nawa kuke ba mu da kuke cewa mu muku addu'a? Amma nawa aka ware a ƙasa domin a kashe don tsafi, don shirka da Allah Maɗaukakin Sarki? To wannan abin, wallahi azim, ba zai tsare muku kujerunku ba, ba zai ba ku abin da kuke so na biyan buƙata ba. Ma damar kuka yarda da wannan abin nasu da sharuɗansu, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce duk wanda bokaye suka kafa masa sharaɗi ya gamsu ya amince, Allah ya ce shi ma ya zama mushriki. Da haka muna kira zuwa ga gwamnati, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗannan mutanen matsafa ne, kuma Allah baya son su, kuma Allah baya son masu mu'amala da su. Don haka ku ji tsoron Allah, kar ku ba su dama da za su zuwa su yi tsafi, don ba za su iya ba ku kariya ba. Ku nemi kariya wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ku nemi gudunmuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki don ƙasarmu ta Nijar ta zauna lafiya. Turawa sun fita, mun sani cewa ba ƙarfinmu ba ne, ba dabararmu ba ne, roƙon Allahnmu ne, kuma mun yi imani Allah yana karɓa mana. Kuma muna son ƙasarmu ta Nijar, shi yasa ba mu fatan musiba ta samu wannan ƙasa tamu ta Nijar. To mu'amala da bokayen nan to zai iya shigar da ƙasarmu ta Nijar cikin musibar da ta yi musibar Turawan Faransa da Turawan Amerika. Don haka Allah ka shaida mu dai mun isar da saƙo zuwa gare ka, kuma Allah ka isar da wannan saƙon ya isa zuwa inda muke so ya je. Mu dai mun ga
Shugabanci, billahi lazi, sai Allah ya mai tambaya. In kuma yana gardama, ya mutu yanzu ya gani. Sai Allah ya mai tambaya akan me yasa kai ne matsayin shugaba mai cewa a yi ko ka a yi, amma ka ba da dama 100% a yi bokanci a cikin ƙasa. Wannan fitina kaɗai ta isa ta hana mutum shiga aljanna, duk imanin shi. A ce an wayi gari ka tsaya gaban Allah da sa hannunka da yardarka da umarninka aka ɗora shibka tsiya na kashe al'umma da shanye jininsu da ciccire masu gaɓɓai. Kai kace su je su yi daidai ne, kai kace yana cikin gargajiya da al'adu.
Kai ka sanya su suka yi wannan aikin, ai ka shiga ukun ukun masa uku. Don haka babu mutumin da zaka gani ya yarda da sihirce-sihirce ko tsahe-tsahe, babu shi wanda za ga ya tabbatar da a yi bori, a yi tsahe-tsahe, a yi bokanci, sai mutumin da yake da nisa game da ilimi, kuma sannan yake da nisa game da karance-karance na musulunci. Ya zama kawai shi inda ana zancen musulunci to kwabo ne, bai san bi ba, bai san ba ba, komi bai sani ba. To wannan, amma in dai yana da alaka da sanin musulunci ko ƙwayar zarra ne, wallahi ya san waɗannan abubuwan sun ci karo da musulunci, ba daidai ba ne. Sai mutumin da yake da nisa game da zama ɗan birni wayayye. In dai ɗan birni ne, wayayye ne, ya rayu cikin mutane waɗanda suka san ya kamata, ba za ka taɓa samun shi ba yana da alaƙa da waɗannan abubuwan. Sai azzalimi. In kaga cikin zamantakewar mu musulmi, kaga ga wani mutum musulmi ne, in ana wa'azin ƙasa miliyan 6 yake badawa, in ana za a gina masallaci shi da kanshi ya ma gina, amma kuma daga kote sai kaga wallahi matsahi ne, ƙarara ka gan shi. To ina tabbatar ma da in ka bincika sai ka tar da ya cuci uwar shi. Kama shi ne Allah yake, ko ya cuci uwayen shi, ko kuma ya guma wani mugun abu, mugun azzalimi ne, ya zalunci kanshi, ya zalunci wata al'umma wadda haƙƙin ne ke bibiyan shi. Shi sa Allah ya ɗebe mai albarka, ya luma shi cikin tsahe-tsahe, kuma ya gamsu 100% yana ganin ba mahita sai nan. Yanzu cikin sojojin mu akwai sojin da gani yake in ya daina tsahi mutuwa zai. Yaƙin nan da ake zuwa ana tura su, wai abin haushi, abin baƙin ciki, abin takaici. ‘Ya'yan musulmi da kake tausayi a tura su wanda kowace kyafta akwai yiwuwar bindiga da zo ta halbe shi. To yana nan caccaɓe da layu, an mai tsahi an ce bindiga. Ka je ka tambayi sojojinmu na Nijar, cikin sojoji akwai matsafa ko babu? Billahi lazi akwai, ni na san akwai. Akwai su ko babu su? Akwai su. To ka tambaye su, wanda ake ji da shi wajen tsahi wanda bai cin bindiga, an halbe ko ba a halbe ba? An halbe ba ɗaya ba biyu ba. Akwai.